Gidan Mata Tara, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙarasa faɗa yana mai nuni da rundunar ruwa guda uku. Sannan ya fice yana kaɗa rigarsa a fuskarta, haɗe da dire mata koko da ƙosan a gefen inda take a tsugunne. Kuka ta ɓarke da shi tana jan majina. Ta dubi koko da ƙosan ta yi wulli da su. Can kuma ta miƙe ta ɗauko su tana daddannawa a bakinta. Tana ci tana hawaye, tunawa da ta yi da irin karin kumallon cimar da daɗin da suke ci a gidanta. Bokiti ta ɗauka ta tafi rafi tana hawaye. Gaba ɗaya nadamar rayuwarta take yi ta baya. Haka ta shiga ɗebo ruwan tana juyewa a randuna. Washe gari, da la'asar tana zaune ta haɗa kai da gwiwa ta zurmama duniyar tunani. Ta jiyo muryoyin yaranta a kanta su uku. Ga akwatunan lefe guda bakwai suna shiga da shi. Hannuwansu shaƙe da ledoji. Miƙewa ta yi zumbur tana sosa kai. A sannunku da zuwa. Umma, cewar Haisam. Ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. Tabarma ta shimfiɗa musu suka zazzauna suna gaishe ta ɗaya bayan ɗaya. Faɗima ita ce ‘yarta ta farko mai aure, sai Hibbatu da ke aure a Misau, sai shi auta Haisam. Duk amsa musu ta kanta a ƙasa cike da nadama. Mahaifinta ne ya shigo shi da matarsa ta biyu, kasancewar mahaifiyar Hajiya Husna ta daɗe da rasuwa. Inna Lantai da dawowarta kenan daga ƙauyen su na Kacako, ta ijiye shamulallen mayafinta a gefe. Tana watsa burbuɗin goro a bakinta. Haƙoranta gaba ɗaya sun rine sun yi jajir da su. Su Haisam suka shiga gaida su cike da ladabi. Kayan suka matsar da shi gaban Hajiya yi Husna. Umma, ga kayan lefen Haisam za a kai jibi, ki sa masa albarka. Allah ya sanya albarka, ta faɗa a sanye. Sam ta kasa ma sakin jiki da yaran nata. Su ma kallonta suke cike da tausayin yadda ta sauya gaba ɗaya. Ba su wani jima ba suka mata sallama suka tafi. Bayan sun ajiye mata tarin alkhairi mai yawa. Haisam kuwa har da hawayensa. Asma'u, kar ki manta da kai markaɗen geron can, so nake yi gobe mu yi aikinsa a yi mai kyau. Na san da wuri za a siye shi. In ji Inna Lantai ta ce da Hajiya Husna. Gyaɗa kai kawai Hajiya Husna ta yi tana mai da hawayenta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi komai na bikin Haisam. Kasancewar ba a nan za su zauna ba ya sa babu abin da aka siya, sai an je can za su siya abinsu. Shi ya sa ko da ta je bikin Haisam ɗin ba can ta je ba, gidan wata ƙawarta ta zauna. Har aka kammala komai ta koma ƙauyen Kura. Sati ɗaya da yin biki Haisam suka ɗaga shi da amaryarsa Azima zuwa ƙasa mai tsarki. Tare da rakiyar Uncle Idris, kasancewar shi ne zai nuna musu gidan da za su zauna. Ciwo sosai Hajiya Husna ta yi bayan an gama bikin Haisam. Abin tausayi ta sake ramewa ta ƙanjame duk ta fita hayyacinta. Daren ranar ta sake komawa wajen mahaifinta ta roƙe shi kan ya sa Alhaji Kabir ya mai da ita ɗakinta, wallahi ta yi nadama. Ganin da gaske ta hori ta yi nadamar ya sa mahaifin nata nuna mata zai kira shin haɗe da ɗoriya. Asma'u, ki buɗe kunne ki ji. Haƙiƙa Musulunci yana umarni da kyakkyawan zato. Addinin Musulunci ya umarci musulmi da su yi wa junansu kyakkyawan zato. Musulunci ya himmatu da ƙarfafa damƙar soyayya tsakanin musulmai, da ƙarfafa igiyar 'yan uwantaka tsakanin muminai. A zaton ki gani kike kin fi kowa ko kin kera kowa, kina wulaƙanta mutane. Ki sani duk abubuwan da kika yi sun kokkoma kunnuwan mijinki. Bayan wallahi mu ba mu rene ki da haka ba, ba tarbiyyar gidan nan ba ce. Zan gaya miki halayen da ya kamata ki yi koyi da su. Ki tabbatar kuma kin ɗauke su. Kan Hajiya Husna ƙasa tana tsiyayar da hawayen nadama. Muryar tana rawa ta ce, "Insha Allahu Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Amin, je ki ki kama mahaifiyar taki aiki. To Baba. Ficewa ta tana jin wani sanyi na ratsa ta. Shi kuwa Malam Shehu murmushi yayi ya janyo 'yar wayarsa da ta sha naɗi da ƙyauro. Ya latsa lambar Alhaji Kabir ya kira shi ya shaida masa cewar yana son ganinsa. A satin kuwa ya je Zaria suka yi magana ta natsuwa da shi. Aka mai da aurensa da Hajiya Husna. Sai satin gaba ta tattara ta koma Zaria tamkar ba ita ba. Ta zama marar magana, kullum cikin lazumi take. Ita yanzu da a ce Haisam bai yi aure ba, to ko 'yar aikin Alhaji zai aura wa Haisam babu ruwanta. Domin duniya ta koya mata hankali. A nan ta jiyo Haisam ɗin ya samu aiki ta dalilin surukar gwamnan Kaduna, wato Batul.
Da ta hanyar samuwar aikin nasa. Hajiya Husna ta ƙara yin nadama sosai da yadda da ƙaddara, domin ɗan hakin da ka raina shi ke tsole maka ido. To dama haka duniyar take, na gaba ya koma baya, duniya makaranta. Duk wanda ya hau igiyar zaton ɗaurawa da rayuwar duniya ya sauke, domin ba matabbaciya ba ce. Paris. Gaba ɗaya mun canza daga ni har shi, mun yi wani mugun fresh, kai da ka gan mu ka san cewar muna cikin hutu. Gaba ɗaya na kuma yin haske, jikina ya yi luwai-luwai tamkar an saka ni a inji an wanke ni. Yadda na ga komai na jikina yana canzawa ne ya kuma ƙayatar da ni. Shi kanshi Mubin sai tambaya na yake menene sirrin, na ce masa Paris. Fitowa ya daga wanka jikinsa ɗaure da towel. Hannunsa riƙe da ƙarami wanda zai tsane jikin nashi. Na bisa da kallo domin zuwa lokacin wani irin sihirtaccen so nake mishi, wanda a hankali ya dinga shiga da salo kulawa, tarairaya, bege, ƙauna. Mubin matashi ne amma komai yake irin na kamalallun manyan magidanta yake. Idan ya yi min wani abu sai na gan shi tamkar babana ko wani babban mutum mai daraja da na sani. Ganin yadda na ƙura masa ido ya sa shi ƙarasowa gurina. Ya riƙo min hannu ya ce, "Kina ta kallo na, ki zo ki yi aikin lada." Na yi murmushi kawai tare da karɓar towel ɗin na shiga goge masa ruwan jikin shi. Ka jira na ƙarasa maka, ai ka gama komai. Bi na yi da ido ganin yadda jikina yake jujjuyawa, sai faman murmushi yake yi. Wajen sababbin ƙananan kayansa na tsaya ina tunanin wanda zan ciro mishi. Sai faman cilla kayan ido nake sama da ƙasa. Can kuwa ido na ya sauka akan wasu riga da wando jeans blue da red ɗin t-shirt. Sai undies. Na juyo na taho. Ganin yadda yake yi min wani shu'umin kallo ya sa na kau da fuska. Don shi yanzu zai iya samu sauya wani sabon wankan. Tashi ka shirya. My Fikre, anya ba zan haƙura da fitar nan ba? Ya fi maka kam, daman ni ba so nake ka fita ba. Mai yasa? Saboda kawai ba na so. Gaskiya akwai dalili, haka kawai ba za ki ce kar na je ba. Na haɗa rai tare da tsuke fuska ina cewa, to kuwa sai dai mu je tare. Tashi ya yi tsaye tare da rungume ni yana juyi. Tun ina dariya har na fara jiri kaina ya fara juyewa ina cewa ya bari. Shi ya ɗauka wasa nake masa, sai da ya ji ni luhu na faɗa ƙirjinsa kamar marar lakka, sannan ya rirriƙo ni tare da kwantar da ni a kan gado. A hankali ya shiga kiran sunana amma shiru. Yadda ya ga ina sauke numfashi ne ya tabbatar masa da cewa bacci ne. Ya sauke ajiyar zuciya tare da gyara min kwanciya yana murmushi. Ashe ma ko kwalliya ba za ta gani ba, ya ayyana a cikin ransa. Kayan ya sa ya gama feshe jikinsa da turaruka, sannan ya ɗauki wayarta ya ɗauki hoto kusan guda uku. Har da wanda ya a kusa da ita ya ajiye tare da sumbatar goshinta ya bar ɗakin. Can yawon shi ya tafi, sai dai bai wani daɗe ba saboda ya san idan ta farka za ta neme shi. Yana shiga kuwa ya tarar ba ta kwance. Ya duba bathroom, nan ma babu ita. Duk inda ya san zai duba a part ɗinsu ya duba, ba batun. My wife, matata, ban ganta ba. Please ku taimaka min don Allah. Gabaki ɗaya ya so ya haukace musu a wajen. Suka dinga ba shi haƙuri akan za su nemo masa ita. Yana ɗagowa kuma sai ya hango ta tsaye a bakin ruwa babu abin da yake damunta. Ko kula ma'aikatan da suka tsaye a kan shi bai yi ba, ya nufi gurin kamar zai faɗi. Yana zuwa ya mata wata bahaguwar runguma ta baya yana famar sambatu. Mai yasa kika yi min haka? Kin tayar min da hankali. Da wata uwar harara na bi shi bayan na juyo mun haɗa idanuwa. Duk sai na gan shi a firgice amma na ƙi sassauta masa, raina ɓace na ce, waye ya fara tafiya ya bar wani? Kai ne ka fara tafiya bayan ka gama wajijjiga ni, shine yanzu za ka zo ka ce kar na ƙara. To kai ma kar ka ƙara. Fine, na ji, taho mu shiga ciki. Ni ka bar ni a nan. Ya ilahi mai fikire, ki zo mu je, akwai abin da zan nuna miki. Ganin ya dage ne ya sa na bi shi muka koma ɗakin. Ba ki ga kwalliyata ba ne? A ina? A wayarki mana. O, na gani mana, amma baka yi kyau ba ai fa. For really? Eh. Habar sai riƙe yana shafa kwantaccen sajensa, na kalle sa tare da turo baki na ce, abin da ya sa baka yi kyau ba saboda ban gani da idona ba. Oh, haka ne, to albishirinki, goro. Na yi maganar ina sake kwanciya a jikinsa. Za mu bar ƙasar nan kwanan nan insha Allah, ai mun ɗanɗana ko? Cike da farin ciki da ce da shi alhamdulillahi, dama na yi missing ɗinsu innarmu da mamma. Murmushi kawai yayi yana shafa gashin kaina. Ranar Asabar da yammaci Kawu Ila ya farfaɗo daga kwaman da ya shiga, sai dai fa ya zama abin tausayi.
Domin gaba ɗaya tunaninsa ya goge, ya manta wane ne shi, da ma sunansa a taƙaice. Ƙafarsa ɗaya a gundule an nannaɗe ta da bandeji, haka ma rabin kansa ya samu rauni sosai. Idonsa na hagu shi ma ya tsiyaye, dole ka tausaya masa domin gaba ɗaya ya zama tamkar sabon taɓi. Yawu ne kawai ke da lala daga bakinsa. Allah sarki duniya. Duk 'yan uwansa sun zagaye shi su da sauran tawagar gidan mata tara. Haka Hinda da Mari sai zara idanu suke. Domin satin baya suka dawo bayan an zazzabga addu'o'i Allah ya karkato da hankulansu suka dawo gida. Amma ba ko sisin kwabo a tare da su. Gaba ɗaya sun je mai sun zama wasu iri. Tawagar gidan mata tara. Haka Hinda da Mari sai zara idanu suke. Domin satin baya suka dawo bayan an zazzabga addu'o'i Allah ya karkato da hankulansu suka dawo gida. Amma ba ko sisin kwabo a tare da su. Gaba ɗaya sun je mai sun zama wasu iri. Hakan ya sanya Gwaggo Aminatu yi wa limamin masallacin Juma'a maganar ba da su Hindan aure sadaka ga wanda ya niyyar auren su, domin ceto su daga faɗawa kogin halaka. Kawu Ila ya sha addu'o'i kafin hankalinsa ya fara dawowa. Sannu a hankali ya dawo ya yi kukan da na sani tamkar ransa zai fita daga jikinsa. Yana nemi gafarar 'yan gidan baki ɗaya, musamman su Kaltuma da Najibu. Da daddare muna zaune ina jikinsa muna kallon wani Korean drama. Sai ga kiran wayar Yaya Najib. Cikin sauri na ɗaga tare da cewa, "Yaya na kuma babban ubana, ina mai sunan Abba na?" "Lafiya lau ƙanwata, ina mai gidan naki?" Na kalli inda Mubin yake matse da ni na ce, "Gashi nan yana gaida kai." Ina amsawa, "A miƙa min gaisuwar birgima." Na yi murmushi kai domin duk abin da Yaya Najib yake cewa Mubin yana ji. Yayanmu ya ce, "Daman muna asibiti ne, shine Kawu Ila ya ce yana son ya roƙe ki yafiyar abin da ke faru a baya. Gashi nan bari na sa ta a handsfree ki masa magana. Tun da ya fara samun bakinsa yake ta kiran sunanki." Wasu hawaye suka zararo min na kasa cewa komai, har yayanmu ya ƙara wayar a kusa da bakin Kawu Ila. Allah sarki, muryarsa a hankali. Duk wannan hargagin babu shi. Muryarsa kaɗan-kaɗan yana neman yafiyata, ina hawaye Mubin yana share min. Kafin daga ƙarshe mu katse wayar don yadda nake kuka har da shashsheka. Hankalina duk ya ƙara tashi da al'amuran duniyar nan. Daren ranar Allah ya karɓi ran Kawu Ila, ya yi kwanan keso, da safe aka kai shi makwanci. Haƙiƙa ahalin gidan mata tara sun shiga ɗimuwar mutuwar Kawu Ila. Sosai sun koka da mutuwar tasa. Don kwana 2 kafin rasuwarsa har 'yan sandar dogarawarsa ya ɗauko ya fito tsakar gida aka yi ta masa wasa da dariya da shi. Mutuwar ta girgiza su ciki har da Bintalo da ke ganin saura ita. Ta nemi yafiyarsu ita ma tana kuka mai tsuma zuciyar duk wanda ya saurara. Bayan fitar su Ummi ta daga takabar marigayi Kawu Ila suka harhaɗa ya nasu ya nasu suka bar gidajen ranar Alhamis. Da yake ranar Talata aka ɗaura auren su Hinde da Mari Talatuwa. To fa abubuwa da dama sun faru kamar tashin ahalin gidan zuwa ga gefen anguwar cikin dandatsetsen gidan da gwamna ya yi musu sauyi. Domin ya yi musu gyara sosai a garin, ciki har da yin babban titin da zai kai ka Kaduna, wanda yin sa ne ya sa aka rushe gidan mata tara. Domin daga kan gidan aka fara shimfiɗar titin. Gidaje marasa bene masu ɗakuna uku da faluka bibbiyu, kowanne da gate ɗinsa a ciki, ga kuma babban gate da ake rufe gidajen gaba ɗaya da za a iya kiransu da estate aka yi musu kyauta bayan ya biya su kuɗin wancan da ya rushe. Ɓangaren da aka yi wa Bintalo dai Zabba'u ce a ciki da sabon mijinta da aka ɗaura musu aure. Domin Bintalo tuni ta sa aka tattara ta aka maida ita ƙauyen Koɗa da ke Lahadin Makole ta Kano. Ta nemi yafiyar 'yan uwanta, kasancewar gwara ta mutu a cikinsu. Sashin marigayi Kawu Ila kuwa 'ya'yansa maza ne a ciki. Matan kowacce uwarta ta tafi da ita. Innar Kaltuma kuma tana sashinta ita da autar mu Aminatu da 'yar autar Baffa Ardo Gabdiya wacce ta dawo wajen innarmu da zama na dindindin. Lamarin dai sai godiya ga mai duka domin dukkan matsatsi yana tare da sauƙi. Alhamdulillah, duk wani rugunsumin kamatala na gidan mata tara a yanzu ya zama tarihi. Kowa ƙoƙarin faranta wa innarmu yake domin ta yi musu nisan da har gaban abada ba za su taɓa kamo ta ba. Alhamdulillahi, lallai Allah ƙadirin ne alaman ya sha'u. Tabbas duk wanda ya haƙuri da sannu zai ci riba a gaba. Jidda. Tun daga jirginmu ya sauka a airport ɗin Jidda nake kalle-kalle. Ashe dama Makka za mu zarto, Mubin ya ce da ni gida za mu koma. Wani farin ciki ya sake lulluɓe min zuciyata lokacin da na fara hango gilmawar Larabawa. Wai ni Batul ni ce a ƙasa mai tsarki. Hawayen da ya gangaro min na goge. Na faɗa a shagwaɓance ina turo baki.
Kin san ni ba ruwana wallahi, a gaban kowa zan tsotsa wannan bakin. Hararar wasa na jefa masa. Ya miƙo min hannunsa na saƙala nawa a jiki. A haka muka shiga mota ta kai mu masaukinmu. Ruwa muka watsa kafin Mubin ya sa a kawo mana abinci.
Bayan mun kwanta bacci cikin dare na tashi Mubin ina fashewa da kuka. Ya salam, Fatima na, mai ya faru? Wa ya taɓa min ke? Ni ne. A ruɗe ya shiga tambaya na yana dudduba jikina. Babu komai, zan ci don Allah. Me za ki ci, mai kike so? Ƙosai. Start muffin, zan ci ƙosai. Ƙosai kuma Fatima na, yanzu ya zan yi yanzu? To ni dai wannan suna ni dai gashi nan. Stud muffin, stud muffin. To muffin na muffin ɗin tiles ko oho dai ga dai shi nan, wanda suka san ma'anar shi su fahimta su fassara. Ni wallahi ƙosai nake so na ci na cikin mai mai zafi. Mubin ya miƙe yana kunna side lamp, ya maida rigarsa yana kallo na. Bara na je na dudduba, ba za a rasa ba a wajajen cin abinci na Hausawar mu. A hankali na ci gaba da kuka na domin ni yanzu na fi buƙatar ƙosan akan komai. Ya jima kafin ya dawo da ƙullin ledar ƙosan, jikinsa har rawa yake, ya ajiye min. Hannuwa biyu na shiga ɗauka ina dumawa a bakina, abin tausayi. Sai me kuma? Ban ansa shi ba har na gama ci tas na gyatse haɗe da hamdala. Na gode, start muffin. Ah, ni dai wannan suna. Haba. Fatima na, baki taɓa cewa kina so na ba, mai yasa? Shin akwai wani makusa a tattare da ni da ba kya so? Dan Allah ki sanar min. Girgiza kai ne, gaba ɗaya komai nasa burge ni yake. Amma na rasa mai yasa. Murmushi kawai na sakar masa na shige ban ɗaki. Na yi wanka na zura rigar barci. Ɗaki na koma na haye gado, ban ga Mubin ba, ko yana shan iska ne a waje. Gyara kwanciya ne kafin wani lokaci tuni bacci ya sace ni. Cikin dare na farka na ga Mubin a kusa da ni, jikinsa sai rawar sanyi yake. Ya ɗau zafi rau, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Subhanallah, mai ya faru da kai, baka da lafiya ne? Kaɗa kai yayi yana janyo ni jikinsa. Zazzaɓi nake yi love, tashi mu je asibiti to sannu. Magungunan da ke gefen sai ya nuna min, na siyo ɗazu da na fita ɗin nan, dama can ka tafi, sannu. Na faɗa muryata a raunane, gaba ɗaya jikina rawa yake. Tarin ciwukansa, tsoro na ɗaya kar Allah ya sa ɗaya daga cikin ciwon sa ne zai tashi. Zan sha ruwa love, kin ƙarar min da ruwa. Ban kula shi ba na janyo gorar ruwa a gefe ina miƙa masa, ya girgiza kai yana nuna bakina. Na bakinki nake so. Ka cika fitina wallahi, ni dai ban iya ba. Tsaya na koya miki to. Kafin na yi magana ya ɗan gyara zamansa yana cije leɓe. Hannunsa ya ɗora a kan gorar ruwan yana kai ta bakina. A daidai kunne na ya shiga raɗa min, sha amma kar ki shanye fa, sha ki bar shi a bakinki. Na haɗiye wani tokararren abu a maƙogwaro na ina girgiza kai. Shikenan, idan baki yi ba babu ruwa na ke da ɗaukar zunubi. Mijinki ya sa ki abu kin ƙi. Sha ne na bar shi a bakina ina rufe idanu. A hankali na ji saukar tattausar leɓar Mubin a kan leɓena. Can kuma ya zura harshensa a cikin bakina. Wani irin deep French kiss ya shiga yi min. Yana shan ruwan a hankali. Na haɗiye ba shiri ina kau da fuska. Ban ƙoshi ba. Riƙe ka sha, ai ni ba robar ba ce. Ki bani please, har zazzaɓin ya fara sauka fa. Kurɓa na sake yi na bashi a haka. Salon wannan shan nasa ya fi wancan. Ɗayan hannunsa akan albarkatun ƙirjina, ga muguntar da yake a cikin bakina. Fatima na, kin zamo ta musamman daga cikin mutane na. Ya zara bakinsa a hankali yana mai da numfashi. Amma har yanzu yana yawo da hannunsa a jikina. Bacci nake ji kaji. Ba na manta lokacin da lecturer ɗinmu na media history yake mana dictation, kowa yana rubutawa. Haka ni ma ina rubutawa. Ban san cewa ba abin da malam yake faɗa nake rubutawa ba. Sai bayan ya kammala na duba na ga saƙonnin soyayya nake rubuta zuwa gare ki sahibata. A lokacin ne na tabbatar da irin son da nake yi miki. Nigeria, Kaduna. Mun sauka ƙasar haihuwar mu lafiya, haka kawai na tsinci kaina cikin wani irin farin ciki da nishaɗi. Duk da bana jin daɗi haka ne ta aro ƙwarin gwiwa ina ɗora ma kaina. Sosai tarbar da muka samu daga family ɗin Mubin ta bani mamaki. Sai ka ce gwamna ɗin ne da kansa ya tafiya aka zo tararsa. Kunyar duniya ta dabaibaye ni saboda riƙon da Mubin ya yi min. Na yi duk dabarar da zan yi sake ni amma ko gizau bai yi ba. Har Jannat ta ƙaraso ta rungume mu gaba ɗayan mu. Yanzu kam ƙwace hannuna ne da iyakar ƙarfina daga cikin nasa. Saboda ƙarasowar Mamma Ahlam wajen, ita ma fuskar ta washe da fara'a. Tana mana lale ta janye Jannat daga jikina tana faɗin, "Ki sake ta ta ji da kanta, shugaban rawar kai."
Murmushi kawai na ina risinawa da na gaishe ta, don ban fahimci ma'anar maganar tata ba. Ita ma ta riƙo hannuna, fuskar tana sake faɗaɗa murmushi na musamman. Ta amsa min da ɗimbin kulawar da tafi ta da can ma. Sai faman sunkuyar da kai nake ni dai. Ta kai dubanta ga Mubin da ya tsume waje guda yana kumbura fuska. Ƙaramar dariya ta masa, hakan ya sa ni kallon inda yake. Harara ta.